Barkanku da wannan lokaci da muke kawo muku labarai, inda yau muka shiga wato Nijar ɗin ƙasar Sahel, inda muka sami wani abubuwan da suke faruwa, muka ga ya kamata mu kawo muku domin kusan irin abubuwan da suke faruwa. An cafke wani ɗan damfara mai amfani da wayar salula wasan satar iskar gas, wato jami'an SIRPG na Zinder sun kama wani mutum mai shekaru 33 da ake zarginsa da damfarar 'yan kasuwar gas ta hanyar satar bayanai na mutane. Yana kira yadda ake amfani da wannan abubuwan yake yi, yana wato tattara lambobin 'yan kasuwa ne, wato sai ya dinga talla, sannan ya kira su ya ce shi jami'i ne wato na cibiyar iskar gas, sannan kuma ya sanar da su cewa za a zo ɗaukar wato abubuwan gas ɗin don a cika musu. Daga nan kuma sai ya turo wato direban keke napep ko mota ba tare da sun san gaskiyar abin ba. Bayan an ɗauki gas ɗin, sai a kai ta wani waje daban ya siyar da su, ya yi nasa waje. Lallai wannan babban laifi ne, sannan ana yin gargaɗi ga 'yan kasuwa su tsaya su lura sosai da irin mutanen da suke yin alaƙa da su, kuma da irin mutanen da suke yin cinikayya da su. Ba wai kowane ne zai zo ya ce muku zai siyar muku da iskar gas ba, kuma ku yarda da shi ku ba shi tukunyar gas, ba ku san kuma inda zai je ba. Shi sa muka zo muka gaya muku ma wannan labarin domin ku zama cikin shiri. Yana shiga gida-gida, sannan kuma yana samun masu sayarwa, wato wayanda suke yin kasuwancinsa, shi ma yana damfararsa. To da fatan dai za a kula kuma za a lura kuma za a yi amfani da wannan abubuwan da muka faɗa. Kada ku ba wa kowa wato gas ɗinku sai kun san a ina yake da dai sauransu. To da fatan dai za a kula, ku ci gaba da yi mana subscribe, ku ci gaba da yi mana partage wajen kawo muku irin waɗannan labarurrukan da ya kamata ku sani, ba sai an zo an ba ku labari ba, ko kuma ba sai abin ya zo ya faru da ku ba. So ku mana share ɗin wannan bidiyon, ku tura wa 'yan uwanku waɗanda ba su san me yake faruwa ba, su ma su san ga irin sabuwar damfarar da ake yi yanzu, sai a sace maka tukunyan gas. Wannan da kuke gani shine dai 'yan sandan yanzu suka cafke ɗan shekara 13. Allah ya sa mu dace, amin summa amin.